Yadda Rilwanu ɗan maƙocinmu ya ci ni. Labarin yadda Rilwanu ya ci ni labari ne wanda zai ɗaga muku hankali idan kuna jin sa. Wannan ne karan kaina da nake baku labari yanzu ɗaga min hankali yake irin sosan nan. Rilwanu dai kullum zaga in zan wuce akwai ina dawowa daga Islamiyya haka, kuma in zan wuce dai zan fita sai in ga yana bina da ido da kallo. In ga yana bina da ido da kallo. To masha Allah. Ni ma dai sai in yi ta kallon sa idda yake kallo na, in kalle sa in wuce. Wani lokaci na kawai da kai. Aje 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 in yanka muku story na kawo inda kuka fi buƙata. Sai Rilwanu ya zo ya sallama da ni wata bayan magariba, ba zan manta ba. A na fita zauren mu in ga wa yake sallama da ni, sai na ga Rilwanu a tsaye. Da na ga Rilwanu a tsaye muka gaisa da shi, na ce, "A yaya Rilwanu, ina wuni?" Ya ce, "Lafiya, gajiya, lafiya ƙalau, ƙanwata ya kike?" "Lafiya lau." Muka zo sai ya ce, "To ƙanwata ya kika dai zai muku zance na matsoya, don na ce muku zan ja muku zan ɓata muku lokaci." A ta ƙarshe dai ya nemi soyayya ta, ya nemi soyayya ta, muka dai jone da shi. Da muka jone da shi ya ce ina burge shi, waye waye waye, ya mutu ya dawo. Muka jone da shi, aje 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 aje, bayan sati ɗaya, ba ɗau lokaci ba. Bayan sati ɗaya ko kuma in ce kwana 8 haka ya zo, saboda lokacin da ya zo gurina da kwana 3 sai ya ce min zai tafiya, sai muka jone ta waya. A wayar nan da muke yi, a firarraki da muke yi, a nan ya fara datsa min irin sun saduwa, son in kusance shi, yanayin yadda zan riƙa ji, irin dai magana dai muke ta yi. Wani lokaci ya sako min batsa a ciki, ya gaya min yadda yake ji a kaina, zai so in ya dawo ya runguma ni, zai so ya ji ya ɗumin jikina yake. Kun san abinka da sheɗan. Ni ma kawai fa sai na ji na san da masandun kafin na hankara, ni ma ina mai mai da martani, na ƙosa in ga ran da zai zo in runguma shi. Sai muka yi bayan ran da zai dawo, bayan kwana 8 kenan da haɗuwar mu da shi. Sai ran da zai dawo kenan, saboda bai fi kwanaki kaɗan yayi ba a can. Sai muka yi da shi zai zo bayan isha'i ne, saboda bayan isha'i na san lokacin 'yan gidanmu zai iya cire kunya a rungume shi, saboda 'yan gidanmu lokacin babu kowa. Saboda yayana lokacin ya tafi sabis, babu kowa a gida lokacin. Daga ni sai 'yan kannena. Saboda sai yayyuna kuma da already sun riga da sun yi aure. Kawai ina zuwa zauren nan sai na ga ya wara min hannu. Ya wara min hannu kawai sai ba gani ba. Kamar zan ji kunya, kamar ban zan ji ba, na lunduma jikin shi sandam ya riƙe ni ƙam, ya fara shakan ƙanshin jikina. Yadda ya fara shakan ƙanshin jikina cikin fitan hayyaci, kawai sai na ga ya haɗa bakina da nasa, ni ma kawai sai na rungume shi. Na fara shan bakin shi, muka fara sumbatan juna, muka birkita kanmu a gurin nan. Ina gaya muku kafin na hankara, ni fa baran gaya muku ko mun uzuri a nan, saboda kafin na hankara in ce waye, na zuma hannuna cikin wandonsa, saboda ji na yi wata abu tana ta tsoka na, ni kuma ji na yi gindina yana ta tsit tsit kamar tana buƙatan wani abu. Kawai kafin na hankara na cire ta zuƙinsa, na zurma hannuna cikin boxers ɗinsa, ina wasa da joystick ɗin shi. Kawai sai na ji bake bakin wata abubuwa tana fitowa. Na yi amfani da abin kawai ina wasa, ina goga hannuna zuwa dawowa. Sai ba gashi mutumin ka kawai yana ta ihu a zaure ba. Ihu yake yi a zaure. Ya ce, "Baby na, ki sha mun, ki sha mun." Na ce, "A'a, ba zan iya ba, gida su baba, ka rage muryarka." Sai ya rage muryarsa. Kun san me faru? Akwai wata ƴar dakali a cikin zauren nan. Sai ba ga shi Rilwanu ya kwantar da ni ƙasa ba, ya baje gindina, ina gaya muku capacity nan duk sun fito. Ya saka bakinsa, wayyo Allah, ya fara zuƙo min ita, yana zuƙo min ita, ina wayyo, ina kama kansa, ina mulmulawa. Kun san babu wanda zai gaya muku daɗin sai wacce aka taɓa sha mata gurin, kuma ya dace da wanda ya iya shan gurin. Kawai yana sha, yana tsotsa, yana tsotsa, yana rikita ni, ina kama kansa. Kusan in kana kama kan shi ɗin nan, kana lelaya ji kake kamar ka tura kan ya koma cikin gindin ka ya zauna. Yana yi ina wayyo, ina wallahi sai da na ji kawai ƙarshen kawai gindina tana zaune ita kaɗai, kawai ta ita kaɗai da kanta take kaɗawa. Tana kaɗawa, tana pat pat pat, irin tana buƙatar a shige ta ɗin nan. Tana pat pat pat, ina wayyo. Don Allah na sallama maka komai ka ci ni don Allah.
Sai ta kai ga extent ɗin da, wato extent ɗin da ina ji ina so ya ci ni, shi kuma yana ta ja min rai. Ya a baya da irin mai zip ɗin nan a jikina, ya zuge zip ɗin. Na cire mishi bra, na riƙe bra na a hannu. Kawai sai ba ga mutumin ka ba yana shan nonuwa na, ya tada ni tsaye, na miƙe, ya manna ni jikin bangon nan kamar zai shigar da ni. Ni ma ji nake kamar na shiga jikin shi in huta. Yana shan baki na, yana tsotsa, ya saka hannunsa a cikin taurina yana lailaya min ita. Ni kuma kun san Allah, a lokacin ji nake kaman kawai babu inda nake, ina wata duniya ne daga ni shi sai shi. Na manta wai a gida muke, na manta ina muke, na manta wani yanayi muke. Kawai sai muka ji kamar za a shigo. Ya firgitik aram kowa, kawai muka sassaita kanmu kawai. Lokacin kafin na duba agogo na ga ƙarfe 8 da wani abu ne da mun fito tun bayan isha, na ga ƙarfe 9 saura kaɗan. To ashe wani yaron maƙwabcinmu ne yake tsaya ƙofar gidan suna magana da wani zai wuce. Kawai sai na razana, na ce ka kaɗa kan mu kun sa ranar ne muka fara. A'a, aka kwana biyu ina so ya zo a waya ba yadda ban yi da shi ba, yaƙi. Aka kwana biyu sai ya zo, ya ƙara zuwa. Sai na ce mishi ya bari sai isha ɗan tagota already haka ranar ma still. Kun san Allah, ranar da zan fita still irin a bayan na saka, amma babu komai ga jikina. Ko pants ban sa ba. Babu komai ga jikina saboda yau na tsadakar kawai ne za a ci ni. Dole ne kawai mutumin nan ya shige ni saboda na ji abin da ban taɓa ji ba. Na ga kayan arzikin da ban taɓa gani ba. Kawai ina fita ina zuwa na rungume shi. Kuma kun san me the funniest things ɗin shi ne, da na zo zan runguma shi sai ya ja baya. Da ya ja baya sai ce mishi me haka? Sai na ce mishi me haka? Sai dariya ya buɗa ni ya runguma ni. Kawai sai na fara kissing ɗin shi. Ina shan bakin shi, ina tsotsa, ina tsotsa. Kawai na zuge zip ɗin na buɗa, ya fara yamutsa ni, yana yamutsa ni a gurin. Ina yamutsa shi. Kawai mutumin ga shi ma fa ya kai geji. A sai shi ma ɗan iskan ko boxer bai saka ba. Kawai ya zuƙe ta zuƙe shi. Ya manna ni jikin bango. Ya ɗan saukar da wandon shi ƙasa. Ya manna ni jikin bango, ya ɗauki ƙafana ya ɗora kamar zai kai kafaɗarsa, bai kai kafaɗarsa ba. Ya ɗan ɗaga na lanƙwasa ƙafana, ya zira min zalmalolo, wayyo Allah na. Yana gugguga min kafin ya shige ni ba. Yana gugguga min ita, na ƙara buɗa mai ƙafana. Yana gugguga min, ina wash. Wayyo, wayyo, ka ci mana, ka ci, me yasa kake min haka? Ina kuka da hawaye na. Ya shigar min da shi a hankali a hankali, na ce wash wash, ya ce zafi, na ce zafi. Ya ce to ki tsaya, da kin ji zafi gaba daɗi za ki ci, na ce mhm. Ya shigar da ni, ya shigar a hankali a hankali, ya shiga ina a hankali baby, wayyo daɗi, wayyo zafi, haka dai na ma rasa wanne ne ciki saboda irin wasan da ya min. Sai a hakan ya mannu da ni, ya shigar da kanshi ciki duka. Ina jin zafi amma me ya haɗa bakin mu, ya ɗauki hannunsa yana wasa da ɗan tsakana haka a hankali, yana ci, yana manno da ni, yana tura min bora, wayyo wash, wayyo zafi. Ya ce ki daure, gobe daɗi za ki ji. Wayyo, muna ta yi haka ya ci ni ya buɗa ni. Bari in gaya muku, kun san me ya faru? Ba mu kai sati 2 ba. Ba mu kai sati 2 ba. Bawan Allah nan ya min halacci ya aure ni saboda shi ya ji zuman da ba zai iya rabuwa da ni ba. Hankaltan da Ubangiji ya mana muka gane cewa zina muke yi ba, to gwamma mu yi shi da auren mu. To alhamdulillah, har yanzu da nake baku labari ban fuskanci wulakanci gurin shi ba. Amma shawaran da zan ba 'yar uwata, kar ki je ki ba da kanki ki ce ke ma za ki samu gatan da na samu, saboda Rilwanu ya ci ni kuma ya aure ni, kuma bai wulaƙanta ni ba saboda ya san kullum gani da shi a waya. Shi ya fara buɗa ni, bai yi tunanin cewa kuma wani ya ci ni ba. To kun ga haka babu zargi tsakaninmu.
Zargi kuma bai taɓa shiga tsakaninmu ba. To ina roƙon maza da kuka lalata 'ya'yan mutane, kun tabbata ku je ku aure su, ku daina cewa wai zargi menene menene. Kuma wallahi saduwa kafin aure ba abu ba ne mai kyau, ku cire shi ga rayuwar ku gabaki ɗaya. Ba abu ba ne mai kyau saboda yana kawo su zarge zarge, shakke shakke, amma ni gaskiya ban shiga cikin wannan yanayi ba. Don haka na bar ku lafiya. Kun ji? Na gode sosai. Wannan.